Daddy, na ji kamar gangan jikina ta wanzu da wannan mai suna. Na ji ƙirjina yana mini nauyi, numfashina ya taɓa gauraya da nashi. Daddy, ina jin kamar ba ni ba. Daddy, who is Safiya? Daddy, tell me something about me. Dan Allah, wallahi zuciyata bugawa take yi. I miss something very important. Daddy! Ganin duk sun yi mata shiru ya saka ta girgiza Daddy da hannunta biyu. Waye Mutallab, Daddy? Duk suka sake yi mata shiru kamar basu fahimci me take nufi ba. Dr. Hash da bai jima da shigowa gidan ba saboda aikin kwana yayi a asibiti, ya nufi inda Fiya take tsaye yana leƙa fuskarta ya ce, "Mutallab kuma?" Ta kasa magana, sai bin su take da idanu. Daddy ya yi namijin ƙoƙari wajen kama kafaɗun Fiya ya ce, "Mama, waye haka? Kin ga irin abin da nake faɗa miki akan mahimmanci da ƙarfin addu'a, kina sake da gaske kina wasa da azkar." Sakin Daddy ta yi ta nufi Ummi ta ce, "Ummi, na san ke za ki faɗa mini." Nan ma Ummi ta kama hannun Fiya ta ce, "Mama, ban san me kike nufi ba ko wa kike magana a kai ba. Kamar mai iskokai, ki farka kina surutai, mene haka kike yi Safiya?" Da sauri ta saki Ummi ta nufi wajen Yaya J, ganin ta nufe shi yayi saurin juyawa ya fita da sauri yana dafa kanshi. Fiya ta sake juyawa wajen Daddy, jikinta duk rawa yake yi da ɓari kamar mazari ta kama hannun Daddy ta ɗora a saitin ƙirjinta, idanunta na cike da hawaye, bakinta na rawa, da ƙyar ta ce, "Ni ban buƙaci sanin wani abu bayan hakan ba. Ban ce dole na san wani abu ba. Ka yi mini alfarma ka faɗa mini waye shi Mutallab. Daddy, please." Kasa magana ta yi jin an tsira mata sirinjin allura, ta rintsa idanunta ta saki Daddy ta juya a hankali ta kalli Dr. Hash, ta sake nutsa ganinta cikin idanunsa, ta kalli allurar hannunsa, sai kuma ta yi murmushi ta sake juyawa ta kalli hoton Daddy da ke gefen gadonta. "Wai me yasa ake mini allura, Daddy? I love you." Sai kuma ta lumshe idanunta, jikinta ya saki, ta ji kanta ya mata nauyi, tunaninta ya ruɓanya, zuciyarta na ƙaruwa. Gudun zuciyarta na ƙaruwa, kamar wacce aka yi wa updating haka take jin ƙwaƙwalwarta. Ganin za ta faɗi ya saka Daddy ya riƙo ta. Ya jima bai ji tausayin wani abu ko wata halitta a duniya irin Fiyyarsa. Ya dinga kallon fuskarta cike da so da ƙauna. A hankali ya kwantar da ita saman gado ya ɗora kanta a saman cinyarsa. Ya dubi Dr. Hash ya ce, "Hashim, ya zan yi da Fiya? Ta fahimta me zan yi, Hashim? Awais, ya zan yi da Mama?" Ya faɗa yana kallon Marafa. Duk suka kasa magana. Ummi idanunta yayi jajir, baccin da ba su koma ba kenan, suka yi spending sauran lokacin wajen Fiya. Sai addu'a yake yi mata. Dab da asuba ya miƙe ya fice, daman shi yayi saura ya kulle ƙofar. Duk da nauyin da kanta ke mata bai hana ta motsawa ba saboda kiran sallah, wanda hakan alama ce ta cewa kai musulmi ne. Da zarar lokacin asuba yayi, dukkan wani rai a duniya da ya kasance musulmi sai ya motsa. Bakinta ɗauke da addu'a ta ce, "Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur." Muryarta da ƙyar take fita. A hankali ta ji an ɗan matsa hannunta. Ta motsa yatsun hannun ta ji shi sarƙe da na wani. Ta rufe ido, ta san cewa Yaya J ne. "Ni ka cika mini hannu." Ya buɗe ido ganin yadda ta murguɗa masa baki, bai motsa ba. A hankali ya zare yatsun shi, ganin tana ƙoƙarin juyo da fuska zuwa inda yake, ya miƙa hannu da sauri ya kashe hasken ɗakin. The same time ya miƙe ya fice yana rufe ƙofar, ta bi doorway ɗin da kallo. Amma na zaune a cikin ɗaki kamar yadda ta saba ko da yaushe. Malam ya ɗaga labule yana daga tsaye ya kalli Amma ya ce, "Ba dai tunanin wancan gantalallen kike ba? Kamar wacce aka ce na mutu kike ta kaba, ki yini a ɗaki ki kwana a ɗaki. To idan ma shine, ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi ki sallama, ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi da salama ki sallama shi. Yanzu ke baki fi samun nutsuwa ba da ba kya ganin gilmawarsa yana saka miki faɗuwar gaba?" Ita dai bata tanka shi ba, ta ci gaba da aikin da take yi. Ya sake dubanta da kyau yana furta, "Aure zan ƙara. Na hango ta 'yar duma-dumar bazawara fara tas sakin wawa. Ku yanke shawara a cikin ku wa zan saka." A sanyaye ta ce, "Allah ya sanya alkhairi. Duk wacce ka saka babu komai, ko ni ɗin ce." Malam ya juya zai fita, Anty Hamida ta shigo, idanunta zuru-zuru alamar ta yi kuka. Gaban malam ta faɗi ya ce, "Mene kuma Hamida?" "Malam, wajenka na zo da Ammo, don Allah ku saurare ni." Ya yi jim sai kuma ya yi ɗakin Ammo, ta bi bayansa. Gaishe su ta yi kafin cikin sanyin murya ta ce, "Ammo, ke uwa ce, kin ɗauki cikin Mutallab wajen wata 11, watanni wajen 11 yake zaune kafin ki haife shi. Kin ji zafi da raɗaɗin naƙuda.
Wajen haihuwarsa. Kin shayar da shi, kin goya shi a bayanki, kin ba shi abinci, kin ƙaunaci Mutallab, sai dai ƙaunar da yake miki kamar har ta ninka wacce kike masa. Idan ba shi da lafiya baya yadda kowa ya taɓa shi sai ke. Ban san yaushe ne ko yaya haka ya zama ba. Labarin da nake da shi akan Mutallab ba cikakke ba ne. Zamana a Lagos ya saka ban san wasu abubuwan ba. Kin ƙi faɗa mini yadda ya zama haka, kin hana a faɗa miki. Ba kya jin rauni irin na uwa, ƙauna irin ta uwa da ɗanta, duk ba kya jin hakan kike barranta kanki da autanki Ambo. Hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke. Kar ki manta kalmar da ake cewa idan ka ƙi naka duniya ta so shi, idan ka so naka duniya ta ƙi shi. Amma ga duniya da bakin jama'a na rige-rige kai Mutallab kabari. Idan ina kyautata zaton wata rana za a kashe shi ko ya je inda ba zai taɓa fitowa ba. Alhamdulillahi, da zai mutu ai da ya sawwaƙe mini da 'yan sanda. Mutallab masifa ya zame mini. Na gode Allah da bana ganin sa cikin idanuna. Kallon malam kawai Anty Hamida ke yi da ƙyar tana haɗiye abu mai ɗaci a maƙoshi ta ce, dukkan iyaye suna saka hannu cikin abin da ya fi gaban sanin mutane. Kowannensu yana ba da kaɗan daga jikinsa, ta haka abin da ya girma a cikin uwa ya zama mutum. Saboda haka ba abin mamaki ba ne sa'ad da aka haifi jariri mutane sukan ce mu'ujizar haihuwa. Haƙiƙa haihuwar yara ita ce haƙƙin iyaye na farko. Da farko jarirai suna dogara ƙwarai ga iyayensu, amma sa'ad da suke girma suna buƙatar fiye da mai da hankali ga abincinsu kawai. Suna buƙatar taimako domin su yi girma a tunaninsu, a motsin rai, a ɗabi'a da kuma a ruhaniya, domin su yi girma da kyau. Yara musamman suna buƙatar iyayensu su yi ƙaunarsu. Ko da yake yana da muhimmanci a furta kalmi na ƙauna, ya kamata ayyuka su tokara hakan. Haƙiƙa yara suna buƙatar misali mai kyau daga iyayensu, suna buƙatar jagora a ɗabi'a, mizani da za su bi a rayuwa. Kuma suna buƙatar wannan tun suna ƙanƙanana zuwa gaba. Abubuwa masu ɓata rai suna iya faruwa kuma suna faruwa sa'ad da ba a taimaki yara ba har sai da ya makara. Kukan da take dannewa ne ya ci ƙarfinta. Ammu, idan malam bai fuskanta ba, ki daure ki gane don girman Allah. Shi kaɗai autanki, ɗanki ɗaya tilo namiji da Allah ya baki. Idan babu ranku shine za mu kira da sunan uba. Zai mana wakilci a ko'ina. Bai kyautu don ƙaddarar Ubangiji ta gitta a rayuwarsa ku ce za ku juya masa baya ba ko fitar da rayuwarsa har haka ba. Akwai haƙƙin iyaye akan yara, haka akwai haƙƙin yara akan iyaye. Shin kina buƙatar Ubangiji ya tuhume ki da haƙƙin Mutallab? Allah da kanshi cikin hadisi mai girma ya ce, ‘'Ya'yanku amana ce kuma kiwo ne a gare ku. Lallai za mu tambaye ku wannan amanar da kiwon. Idan an ce ki faɗi inda yake a yanzu, ba za ki faɗa ba. Wannan abun da kuke kun ba shi dama da lasisin ƙara lalacewa ne. Idan yaro ya ɗauko hanyar kangara, jawo shi a jiki a nuna masa ƙauna da soyayya. Miƙewa ta yi tsaye tana share idanunta. Ya zo mini jikinsa duk sara kamar korarre mara iyaye a duniyar nan. Har na yi na gama magana bai tanka wani kuskure, bai tanka ni ba. Wani kuskuren iyaye ke haddasa shi. Tana kaiwa nan ta fice abinta inda ta shige. Inna Binta da Mama Zaituna na kokawa akan wani ƙanzon tuwo da aka baza ya bushe sai yayi gwanin sha'awa. Tana ɓantara da kaiwa baki tace, "Eh, kyayi kya gama wannan ƙanzon sai na bawa Mufi. Ke ni fa akan abinci ba wani kirki gare ni ba. Ba zan zauna yunwa ta yi ajalina a gidan nan ba. Tunda mai gidan zuciyarsa a mace take, bai san fus na haƙƙin iyali ba, sai auri saki da tara yara kamar 'ya'yan ɓeraye, kowanne kana kallon sa yunwa za ta fara maka sallama a jikinsa. Haba, me ake da hali irin na?" Da sauri ta yi shiru ganin malam tsaye da ta yi mamaki da bai tanka mata ba ya shige. Safiya ta sauko daga saman bene tana yi tana duba wayarta ganin saƙon da Ashraf ya tura mata cewa ya ɗan yi Safiya bata yi reply ba ta riƙe wayar. Yaya J ta gani zaune ta juya masa manyan idanunta da suke fitowa farare tas ta ce, "Office ɗin kenan? Ina ni ina zuwa office ban ga yadda little sis ta farka, daddy's favorite." Ta girgiza kai tana ɗan murmushi iya leɓe ta ce, "Yaya J kenan, good morning. Kin tashi lafiya? Sai ina?" "Office, ina da meeting kuma Yaya J ka yi mini addu'a please."
Da wannan kyakkyawan harshen naka zan baka labari mai daɗi. Ya ware idanunsa, ya ware hannunsa ya ce, "To ina jira, ko na kai ki ofis ɗin?" Ta girgiza kai ta juya tana nufar sashin Daddy da ke ƙasa. Fiya tuni ta manta da abin da ya faru, ta manta wani Mutallab, fresh take jin kanta. Tana ‘yar waƙar ta ta Turanci, ta ma manta ta shigo falon Daddy da ke zaune ya zuba mata idanu. Ta yi saurin rufe baki ta ce, "Ka yi haƙuri Daddy, I enjoy when I sing a song. Dan Allah ka yafe wa mama." Sai an yi magana idan kin yi laifi kina buɗe manyan idanunki kina wa jama'a Turanci. Yaran zamani, ke ba kowa naki da yake Bature. To babana babban lecturer ne wanda ake alfahari da shi, dukkan matasa ke son shi saboda ƙoƙari da iyawar shi. Fiya ta ce tana zaman ƙasan ƙafafuwan Daddy. Tiger, sak ta ji sunan da ya kira ta da shi. Lallai an taɓa danganta ta da wannan sunan na Tiger. Ta share kana ta gaida Daddy. Ya amsa cikin kulawa duk motsin da take akan idanunsa. Fiya na da mugun wayo da wani experience da qualities, ba ta yin abun da za a iya following footstep nata. She is a clever girl. Faɗinta har tsoro yake bashi, ga taurin kai da miskilanci, har addu'a yake Allah ya sassauta mata. Sai gashi Ubangiji ya gyara komai a lokacin da bai yi zato ba. Ya ɗauke kai yana kallon wani gefen. "Aliyu, yaushe ka dawo?" Idanunsa akan waya yana dannawa, wandon uniform ne na sojoji a jikinsa, sai farar T-shirt tas fara tas ta kama damtsen hannunsa, ya saka pickup ta sojoji, fuskarsa kamar ya ce ya shiga uku. Can ya ce, "Da daddare." "Dare da yaushe? Aliyu, kai kana son shigowar dare kamar mara gaskiya." Captain ya ɗan kalli Daddy ya ce, "Tun 12." "Kuma baka shigo ba, me yasa?" "Kawai Daddy." Ficewa yayi yana cilla wayar a aljihu, yana jin Fiya na gaishe shi, ko inda take bai kalla ba. "Daddy, ni ba zan iya ɗaukan wannan halin ba wallahi. Bai ishe ni kallo ba. Zan daina gaishe shi. Ina dalili? Safiya Abdul Marafa na da class. Babu mai ɗaga mini shoulder. Duk wannan abin da yayi aure a waje yake soja. A waje ne yake soja." Ranta duk a ɓace ta miƙe tsaye, ta miƙe tana cewa Daddy, ta fice. "Allah ya tsare manaja, ya shirya Safiya Abdul Marafa." Kasancewar sauri take ta saka ta yi driving kamar za ta tashi sama. Ba ta wasa akan titi. Tana isa ta buɗe office ta shiga. Fahimtar da sabuwar envelope a tebul ɗin ya saka ta sa hannu ta ɗauka tare da buɗewa. Takaitaccen rubutu ne mai ɗauke da jan biro wanda ke nuna rayuwarta na cikin matsala. A hankali ta fara duba content ɗin na takardar ke ɗauke da shi tana ajiye waya. "Jarumtarki bai kai ki tsaya bincike akan FS World Investment Company ba. Kina iya ɗaukan rubutun matsayin wasa, amma gargaɗi ne da jan kunne ga yara masu rawar kai irin ki. Ki tsaya da bincikenki. You are nothing but a manager." Ta dinga juya takardar a hannu tana jin confidence nata na ƙaruwa. Hakan kamar wata dama ce ta haska mata na nuna cewa lallai akwai ƙullalliya a wannan kamfanin, kuma ta shirya buɗe faifai ko da za su yi zabaibai ƙarya ne. Ko da gaskiyar da take ƙoƙarin bayyana za ta yi silar barin numfashinta daga ƙirjinta. Ta yi addition na cikin abubuwan da take ƙarawa a cikin binciken da za ta yi, ko hakan na nufin fito na fito ne da surukinta. Zama ta yi ta fara duba files na sabbin kayan da aka kawo. Can ta saka aka kira mata accountant. Bayan ya shigo, ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Accountant, kana buƙatar wani abu ne?" "Allah ya taimaki manaja, kamar ya fa?" Still bata kalle shi ba. Ta yi baya tana duba maganar da aka turo mata yanzu a waya ta ce, "Kawai kuɗi idan kana so na buƙatun rayuwa. Ina jiran lokacin albashi yayi. Ai na san za a sallame mu da wuri." Ta ɗago idanunta masu sanyi ta zuba a kan shi, sai ta cillo masa ƙaramin file ta ce, "Na saka hannu, ka yi signature as accountant, ka cire 1 million a asusun kamfani, na baka." Da mamaki ya ce, "Ni kika bawa kuɗin?" "Eh, ko baka so?" "To na ga ban yi wani aikin da na cancanci miliyan 1 ba. Kin sa na fara jin tsoro, ba zan iya cin abin da ba haƙƙina ba." Ta ɗan yi murmushi ta janyo files ɗin ta yaga ta ce, "Meye cikakken sunanka ma?" Rainin hankalin manaja mamaki yake bashi, sai kawai ya ce, "Wazir." Da hannu ta ce masa ya fita yana.
Ya fita ta saka aka kira mata MD. Abinda ta yi wa accountant shi ta yi wa MD. Cikin sauri ya ce, "Yanzu kika ɗauko hanyar manaja da zaki haƙa ramin da zaki iya binne kanki ciki. Ai duk sai na raina wayonki wallahi. Da ajin nan naki ko mene a ƙasa ba ruwanki, mind your own business. Rayuwar nan kana kallon wasu abubuwan kake kamar baka sani ba. To a haka cibiya ta raine mu. Kuma yanzu hankalin jama'a da yawa na kan siyasa. Matasa na neman hanyar karatu, wasu na can suna bautawa 'yan siyasa, wasu sojan baka, wasu rayuwar social media, wasu bangar siyasa, wasu kasuwanci. Safiya, da yawa ana yin abin da ya same mu ne ko ya zo hannu ba wanda yake ganin cancantar shi ba. Ba a duba capacity na abu ko a siyasa kana ji kana gani wanda ya dace, amma ka rufe idanu ka ɗauki bara gurbi saboda yana watsa maka hatsi. Mu ɗin kamar kaji suka ɗauke mu. Think big, Safiya, ke mace ce, babu mai ce miki don me. Akwai kuɗin da shi kanshi Alhaji Baihaƙi bai sani ba. Alhaji Baihaƙi bai sani ba. Bai sani. Kana son siyasa?" MD ya yi murmushi ya ce, "Safiya, siyasa ai yanzu kusan a jinin kowane matashi take. Kin ga mu ne da jam'iyyu uku. Muna da jam'iyyu uku. Ɗaya ce mai ƙarfi saboda ita ke riƙe da muƙami, ma'ana ƙasar a hannun Honorable Maɗatai yake neman takarar kujera, sai jam'iyyar su Injiniya Ali Wali, sai last jam'iyyar wacce mutumin cikinta ya fi kowanne nagarta, kuɗi ba su dame shi ba. Da ƙyar aka taushi zuciyarsa yake muƙamin, kusan matashi ne, matasa na son shi, amma kasancewar yana cikin jam'iyya ƙarama kusan sabuwa ya sa ba a yin maganar shi ma, kuma da ba musulmi ba ne." Safiya ta jinjina masa kai ta ce, "Ka ba wa accountant ya yi signature a baka 2 million. Enjoy yourself, MD, but sunan wanda kake bani bayani yanzu?" Ya washe bakinsa, ba ƙaramin daɗi ya ji ba ya ce, "Abraham Daniel David shine ɗan takarar." "Yana da hannun jari a nan ne?" "A'a, I don't think zai saka hannun jari a nan gaskiya." A hankali ta ce, "Me yasa?" "Kar ki zurfafa, a bar maganar, za mu yi aiki tare." Sallamar shi ta yi, tana jin za ta iya amfani da MD da accountant wajen MD zai taimaka wajen sanyawa ta sanin sirrin kamfanin cikin sauƙi. Accountant zai taimaka mata wajen bayyana komai. A gefe guda tana jin kamar ta shiga batun siyasar Abraham ɗin kawai, ta ji ya yi mata, she just want to help him. Su da kansu sun kwana biyu ba su saka shi a idanunsu ba, ba kuma su samu labarin inda yake ba, sai yanzu da suka gan shi kamar walƙiya kwance ƙasa, idanunsa buɗe yana kallon sama. Darma ya ce, "Sai godiya, wanda ya ce zai bi sawunka ya wahala, ɗan malam ya ƙi halin malam, dafinka ƙarfinka masifa ne idan ka taɓa mutum da shi. Darma ka dake mai dawa, ka jima ka yi lasting irin na dabino, wa kake so a taka a kashe ko a yi masa fiɗa?" Darma ya ce yana buɗe hannu sama tare da karkatar da baki, hannunsa riƙe da ledar fiye wata yana nannaɗewa a hannu yana kaiwa baki tare da zuƙa. Mutallab ya sake buɗe idanu a sama ya kasa cewa komai, tunaninsa ya tafi wani wajen. Goje ya ce, "Sai godiya, matsalar goge ce ko wato kayan lantarki. Zaman gidan yari ba daɗi amma na ji daɗi. Ka ce ka tuna da jakuna na cinnaku, tsakaninmu da su sai ƙarfe ba ma'ana ka tuna na jakin da suka haɗa maka kenan. Ina jin zafi a ƙirjina, farcuna na da suka cire min sun ƙi fitowa. Zan ɗauki fansa, Goje." Kafin su yi magana an yi sallama an ƙaraso. Cikin sauri Mutallab ya rufe idanunsa jin muryar zabuwa. Goje ya dinga kallon wacce take tsaye. "Bayan Allah, sallama nake muku fa." Mangal ne ya kalle ta sosai ya ce, "Yi batu." Dan ta ɗan rusuna kai gefe ta ce, "Amma dai ku musulmi ne, amsa sallama wajibi ce." "To alaiki, mene sagin aiki kike so a yi miki?" Kinal ta fito da littafi da biro ta ce, "Sunana Kinal, ni mawaƙiya ce, har zan shige na hango ku.
Na ji ina son tambayar ku, na ji ina son na yi waƙa a kanku. Kusan mu da marubuta kusan aikinmu ɗaya. Muna da son bin ƙwaƙƙwafi. Goje ya ce, to ina ruwanmu? Fece kafin na yi miki lahani. Ku ba 'yan shaye-shaye ba ne? To akan shaye-shaye zan muku tambaya. Ina yin waƙar zan kawo muku ku ji. Idan kun yi shaye-shaye me kuke ji? Mene dalilin da yasa kuke fara shaye-shaye? Kuma har kuke harkar daba? Bo yana jin su ya juya musu baya. Zaka ɗauka bacci yake, ransa duk a ɓace saboda jin muryar mace da ya ji ya san da ya juyo zai iya kashe ta tsaf don ba shi da wani business da mata. Darma ya ce, yanzu yadda muke ji za mu faɗa miki kenan? Kinal ta yi saurin cewa eh, wallahi na iya waƙa, ina da murya sosai, babu mamaki idan na yi waƙa na saka a YouTube ta je viral, na saka a TikTok ta yi trending. Darma ya ce, to ni dai tun daga sanda a gida na yi. Da sauri Goje ya tsayar da shi yana cewa, kai amma ɗan tsinanniya ne kai, ba haka ake bayani ba. Miƙewa yayi ya ce, bari na faɗa miki. Wuƙa ya zaro a ƙugunsa. Kinal ta zara idanu tana yin baya. Cikin sauri Mangal ya tare bayan. Jikinta na rawa ta fasa ihu jin yadda Goje ya yanke ta da wuƙa a fuska. Ya danna mata ledan wiwi a bakinta. Ta fara zara ido tana ihu. Sai a lokacin Mo ya juya yana kallon yarinyar. Exactly irin ya ciza bakinsa tare da juyawa, exactly irin ihun da Safiya ta yi lokacin da za ta mutu. Gani ya kori ji, idan kin rero waƙar muna dakonki a nan sata 'yar munafuka. Darma ya dinga tuntsira dariya sosai ya riƙe ciki, amma Goje baka da imani, kamar fa fitsari ta yi a wando, gaskiya ƙuruciyar nan akwai jan ido. Kurciyar nan akwai jan ido, ga bayanin nan kin gani ganin idonki ai. Ya juya ya kalli Mo, ya leƙa ya ga wata cukurkuɗaɗɗiyar takarda yake karantawa, shi ba wani karatu yayi ba. Wai wannan takardar mece kamar ta asiri ko da yaushe tana wajenka kamar numfashin shaƙa? Ka faɗa mana ta mece? Cikin sauri ya ɓoye yana damƙe ta a hannu. Goje ya ce, ni ma sai fa faran nake, na manta karatun makarantar allo, na rasa wace tsiyar ce a ciki. Goje, sai godiya. Zan saka maka tsini idan ka taɓa takardar nan, ko na saka su Tiger cinye ka ɗanye. Wallahi zan iya kashe ka akan takardar nan. Kafin su yi magana an zo da babur an cillo wata takarda. Da sauri mai babur ɗin ya juya. Mangal ya miƙe tsaye ya ɗauko ya buɗe. Cikin sauri ya kalli mai dawa sai kuma ya miƙa masa. Amsa yayi ya duba, hoto ne guda biyu ne, ɗaya zanen fuskar wata kamar dai mahaukaciya, sai kuma hoto jira-jirai photo mai magana, ga wanda yake da cikakken lissafi a gefe an rubuta FS World Investment Company. Kwana biyu Safiya ta yi busy, duk wani familin su sun zo, gobe ne ake ɗaurin auren. Kamar auren munafurci, ba wata gayyata ko shagali, ɗaurin aure ne kawai ana yi kuma Ashraf zai ɗauki matarsa su tafi. A daren ranar Safiya ta riga da ta gama accepting auren Ashraf, ta yarda bata da wani miji sai shi. Za ta sa wa zuciyarta yadda za ta zauna da shi tunda tana son shi ko ba can ba. Waya suka yi da Ashraf ya dinga tsokanar ta har na hango idanun mama a ɗakin miji, mijin ma kuma Ashraf ta yi nasarar samun kyakkyawan saurayi. Ta murguɗa masa baki ta ce, zan fasa. Ya yi saurin cewa, idan kin ga baki auri Ashraf ba to mutuwa na yi ko ke kika mutu. Da gaske Fiya ina son ki, Allah shine shaida, duk da ina da dalilin auren ki ko saka ni akai na yi hakan, amma na yi you are my life partner har janna insha Allah. Kamar ya mene dalilin auren? Ke baki da wani favorite words ne sai kamar ya? Zan faɗa miki komai a daren ranar da kika zama halaliyar Ashraf. Zan faɗa miki, zan sauƙaƙa miki bincike da kike akan company.
A ruɗe ta ce, "Ta ya ka san ina bincike akan kamfani?" Safiya kenan. That's the difference between man and woman. Ina da baƙi sai goben idan na zo ganin matata a wannan lokacin dole na rungume ki, halal runguma zan miki Safiya. Hankalinta duk a tashe, waye Ashraf? Mene yasa Daddy ya amince da auren shi? Ta kasa magana har ya kashe kiran video call, sai ya ƙara kiranta video call. Ƙura mata idanu yayi. Ta ga yana shiri, cikin sauri ta ce, "Kuma sai ina inda kika aike ni?" Ta buɗe idanu, kamar ya? "I miss you, Safiya, shine abin da na manta na ce miki. A nan nake jin motsinki." Ya nuna mata saitin ƙirjinsa, daga nan ya kashe wayar. Daga ƙarshe ta yi zamanta a cikin bedroom. Awais har bedroom ya shigo ya dinga mata hira. "Ya Awais, ka ɗan yanke mini farce." To ban taɓa ganin amarya irin ba tun da nake a duniya. Ya jawo ƙafar ya fara yanke mata farce, ta rufe idanu. Washe gari da sassafe Fiya na bacci da kanshi Daddy da kanshi ya tashe ta. Ta farka da ƙyar saboda kanta da yake mata ciwo. Mamaki ta yi ganin kusan familin a ɗaki. Ya kalle ta ya ce, "Kin dai yi sallah ko?" Ta ɗaga masa kai. "Daddy, lafiya?" Ya shiru ya ce, "Junaid, ku fara yin gaba. Kaftin an kira shi yanzu daga can headquarter. Ummi, ɗauko mini hijabin mama." Hijab ya karɓa ya saka mata, ya riƙe hannunta. Anti Turai ta yi gaba tana zabgawa Fiya harara. Har a harabar gidan suka je. Abin mamaki gidan shiru, ta rasa me ke faruwa. A motar Daddy suka shiga. Yana baya riƙe da ita, Awais na jan motar da Ummi. Motar Fiya kuma da ita kaftin ya yi using wajen fita saboda shi Fiya bai fiye ɗaukan tashi ba. Fiya ta yi shiru ta yi kanta a ƙasa har suka ƙarasa cikin babban gidan mai tarin jama'a. Daidai lokacin aka fito da shi, Daddy na riƙe da hannunta ya ce, "Mama, je ki yi masa addu'a." "Addu'a? Daddy, waye?" Ta furta muryarta na rawa, ta juya ta kalli makarar da aka ajiye a gabanta ɗauke da gawa. Ya sake riƙe hannunta da kyau, ya ja ta zuwa gaban makarar ya duƙa tare da yin namijin ƙoƙarin buɗewa. Fiya numfashinta ta ji ya ɗauke lokacin da idanunta ya yi arba da gawar Ashraf da ke kwance cikin makara. Jiri ya fara ɗaukar gangar jikinta. Da gaske Ashraf ne kwance yau? Babu yau aka ce za a ɗaura musu aure ba shi ba yau aka ce za a ɗaura musu aure ba, shine zai mutu? Anya gawar Ashraf ce? Numfashinta ya tsaya cak. Tana daga tsayen suka ji ta yi wani irin ajiyar zuciya tare da yin baya cikin sauri. A tare Daddy da Jay suka tare ta, ta ƙarasa suma a jikinsu. Bayan sallar gawar Ashraf da binne shi, duk suna zaune, duk ana zaune ana addu'a. Daddy ya ce yana neman alfarma don Allah. Suka ce, "Ta me?" "Kar a tambayan hujja ko dalili. A yanzu ina son a ɗaura auren Safiya da Aliyu." To fa masu sauraro, mu haɗu da ku a episode na gaba. A yanzu dai na san ranku zai yi ta wasuwasi. Wasu su ce ba su ma gane inda labarin ya nufa ba. Ku dai nutsu, tafiyar kura ce mai sarƙaƙiya. Har nishaɗi kuke bani idan kuna comment. Tafiyar da hasashen ku da lissafin ku ba zai taɓa kawowa ba. Tunanin mutum ba. Kar ku ji kun karaya, domin na san dole a gaba za ku buƙaci labarin. Har yanzu shimfiɗa muke yi, iya shafi kawai 8 muka yi. Littafin Mutallab ₦500 ne kacal. Masu buƙatar karantawa za su iya su tuntuɓi Anty Nimsi a kan lambar wayar ta.